A nan Kano daga 1971 ne suka san Malam Abubakar Gumi. A lokacin ranar Lahadi su Salisu Sambajo, su Malam Dala, za a shiga motar taxi a tafi Kaduna, a zauna sai an yi karatu, an yi magariba, wasu kuma sai an yi isha su dawo Kano. Kuma a wannan lokaci, saboda da can Malam Tijjani Usman Zangon Bare Bari shi aka sani. To amma 1971 sai ya zama da cewa babu wani wanda ake jin karatunsa kamar shi Malam Abubakar Gumi. A wannan ya fara tafsiri kafin lokacin, amma daga 1971 Gumi wato ba shi da tsoro. Lokacin da aka rigimar Kafanchan, da ya marasa inda za mu a kwashi rikicin, kowa ya taho.
Wato da aka yi wannan rigima, an kama wasu mu da yawa, an kwantar da su a rana, sun yi rigingine a rana, wasu an tuɓe musu kaya. Muka rasa ma mai zafi a lokaci. Aka tafi aka samu. Wato abu na biyu, na uku, wato baka isa ka buge shi da kuɗi ba, ba zai su yi ba. Amma kuma yana da kunya, mutum ne mai tsananin kunya. Duk wannan abin da za ga in an haɗu kuma za ga wato mutum ne mai kunya in ya haɗu da ragowar jama'a. Kuma wato baya jin tsoron ya ce bai sani. Yanzu sabon tefo muka je wajensa, akwai wani littafi Sa'adu Shimus, na ce aka raba kalla wannan littafin nake so a tabbatar min da ingancinsa. Ita ban san shi ba, kuma ga mutane a zaune, da kuma ji tsoro ya ce ba san shi ba. Ita yanzu na taɓa ganin sa. To ba shi da wannan hali na jin kai, babu. Kuma iya gaskiyarsa yake abin da zai. Wannan maganar siyasa da yake tafi sallah, ai asalin kalmar da tambayar da aka yi masa shine ana tafsiri, aka ce aka raba kalla, za mu zo ana ƙirga ƙuri'a lokacin sallah ya yi, shin mu tafi mu je mu yi sallah shi ya fi, ko kuma mu tsaya wajen ƙirga ƙuri'a? Yace ku tsaya ku ƙirga ƙuri'a, ya fi ku tafi ku je ku yi sallah. To yana faɗa wannan kalma sai kuma kawai gaskiya ta hukuma ta ce ya ce siyasa ta fi sallah. To shi ne kuma shiga waɗannan bayanai da yake yi. Sannan kuma akwai wani abu ɗaya da yake da shi, wato yana son yarsa Zainab. Na so ta zo nan, Hajiya Zainab. Wato tana daga cikin wanda ta sa shi yake ƙara son ƴa mace, kuma shi ya ƙara cusa mana son ƴa mace fiye da namiji. Domin kusan 10 na dare ko 11 dare ya kirawo Malam Abubakar, ya kira shi, da ya zo ya ce da shi, wai Malam Lawan, me yasa kuke fifita ya maza ne akan mata? Yace ai kaga su ne za su yi gaje ka, su za su yi kaza. Yace to ni ga Zainab, ko me a gidana in na ga abu kaza ce Zainab, in na ga abinci Zainab, in na ga yara kaya Zainab. To kaga wannan ta nuna ƙauna ga mahaifinta gaya da ƴan uwanta sun sani. Hajiya Zainab, Allah ya kara mata lafiya.
Amin.
Kuma in ya zo nan Kano, wannan daga baya ne ma mutane suka san yana zuwa Kano, har ma lokacin da Yusuf Abdullahi. Amma da can ya zo nan Kano, ai yana gidan kuliya ko ya sauka a hotel da za mu je mu same shi, a zauna da shi, a yi hira da shi, ya yi magana ta sauƙi, ce kun ga ku yara ku tashi ku ta karatu saboda wata rana. Da haka wannan mutumi ne wanda yake wato mun yi hasara wani mutum a Kano. Assalamu alaikum.